Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. An yanke wa mutum biyu hukuncin kisa ta hanyar rataya saboda fyaɗe. Wata babbar kotu da ke zaman kanta a Legas ta yanke wa maza biyu Williams Udoh da Obong Essien hukuncin kisa a ranar Laraba. An kuma yanke wa Udoh hukuncin shekaru 21 a gidan yari saboda yi wa matan aure fyaɗe. A jihar Kano kuma, 'yan sanda sun kama wani mutum mai shekaru 30 da aka ce ya yi wa kimanin mata 40 fyaɗe a gari ɗaya cikin shekara guda. Kakakin 'yan sanda Abdullahi Haruna ya tabbatar da kama wanda ake zargin, inda ya ce wanda ake zargin, Mohammed, ya amsa laifinsa. Ya ce waɗanda ya yi wa fyaɗen sun haɗa da 'yan mata, matan aure da kuma tsofaffi. Kana ya ƙara da cewa wanda ake zargin ya shiga wani gida domin yi wa wata yarinya fyaɗe ne, amma mahaifiyarta ta yi ihu, kuma hakan ya yi sanadin kama shi. Nan ba da daɗewa ba za a gurfanar da shi a gaban kotu. Kazalika 'yan sanda a jihar Benue a ranar Laraba sun kama wani likita da ake zargin ya yi wa yarinya mai shekaru 11 fyaɗe a Otukpo. An ɗauko yarinyar ne daga ƙauye domin ta taya mutumin raino. Yarinyar ta ce mutumin ya haike mata ne a lokacin da matarsa ta yi balaguro zuwa Kaduna. A daren ranar da ya dawo gida a buge da giya kuma ya yi ƙoƙarin taɓa ta amma ta gudu. Ya sake dawowa ya ɗauke ta daga ɗakinta zuwa ɗakinsa. Yarinyar ta samu raunuka saboda gumurzun da suka yi kafin ya fi ƙarfinta. Likitan ya ce giyar da ya sha ne ta saka shi aikata wannan mummunan al'amarin.